Haƙiƙa duk abin da Allah ya ƙaddara ga bawa shine daidai. Kuma wannan labari da za ku saurara zai yi matuƙar sosa maka rai matsayinka na musulmi mai hankali kuma wanda ya yarda da samuwar Allah. Na tabbatar da wannan labari da za ka saurara zai yi matuƙar sosa maka rai. Kuma wannan labari mun same shi ne kuma muka wallafa shi a wannan tasha tamu ta Mai Biredi TV domin jin daɗin ku. A yi kallo da kuma saurari wannan labari lafiya.
Dr. Ishan wani babban likita a ƙasar Pakistan wanda sai ka share tsawon watanni ma kafin ka iya gani. Ya ce wata rana na shiga jirgi daga wata jiha zani wata jiha a ƙasar Pakistan. Ya ce wannan jirgin 'yar ƙaramar jirgi ne wanda daga ni sai matuƙin jirgin ne a cikinta. Ba mu jima da fara tafiya a cikin sararin samaniya ba sai wani baƙin hadari ya haɗu, yanda aka fara ruwa tare da tsawa mai ƙarfi, wanda hakan ya sa ɗaya daga cikin injinan jirgin ɓaci. Hakan ne ya tilasta wa wannan jirgi sauka ba tare da ta shirya ba. Jirgin ta sauka a wata ƙaramar airport da ke gefen wasu ƙauyuka wanda an ƙirƙiri airport ɗin ne saboda faruwar abu irin haka. Matuƙin jirgin saman ya bayyana min cewa jirgin za ta ɗauki tsawon lokaci kafin a iya gyara ta. Ni kuma gashi ina gaggawa domin ko ina da aiki na musamman da zan yi nan da awa 5. Nan ne direban ya ce da ni, to me zai hana ka nemi motar haya ta ƙarasa da kai tun da tafiyar ba za ta wuce awa 3 ba daga nan a mota. Nan ne muka fita, ya taya ni na nemi motar haya wacce ta ɗauke ni muka fara tafiya. To amma ba mu yi nisa ba sai ruwan ya ƙara ƙarfi, ga iska da tsawa, wanda hakan ya sa dole muka tsaya domin ku ba ma ganin hanya sosai. Nan ne muka hango wata 'yar ƙaramar gida a gefen hanya, sai muka yanke shawarar mu shiga mu yi sallah sannan mu jira har ruwan ta tsagaita. Bayan mun yi sallama ne sai wata tsohuwa ta buɗe mana ƙofa, sai mana izini muka shiga. Tarar da wani yaro kwance ba lafiya. Tsohuwar ta marabce mu yadda ya kamata kuma ta bamu dama muka yi sallah. Bayan mun yi sallah muna jiran ruwan ya tsagaita ne na kalli yaron da ke kwance na ce, "Mama, me ke damun yaron nan?" Sai tsohuwan ta ce da ni, "Wannan jika na ne, kuma shi din maraya ne, duka iyayensa sun mutu, yana fama da rashin lafiya tsawon wani lokaci. Mun zaga asibitoci da dama amma duk cewa suke likita guda ɗaya ne zai iya maganin wannan ciwon, shi kuma wannan likitan ganin shi akwai wahala. Mun je asibitin da zamu gan shi an ce mu dawo nan da wata 6, kuma wata 6 yayi nisa domin yaron ba shi da lafiya sosai. Tun wannan lokacin ni dai ina ta addu'an Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi." Dr. Ishan ya ce sai na kalle ta nace, "Baba, menene sunan wannan likitan?" Sai ta ce da ni, "Dr. Ishan." Dr. Ishan ya ce nan take na fashe da kuka. Na ce, "Baba, saboda addu'anki ne Allah ya kawo hadari har injin jirgin mu ya fashe sannan muka sauka, kuma saboda addu'ar ki ne bayan na shiga mota ruwan saman ya ƙara ƙarfi har sai da Allah ya koro miki ni har ƙofar gidanki. Abin mamakin ma shine yadda ruwan saman ya tsaya cak bayan na miki tambaya akan yaron. Lalle kada ka taɓa raina ƙarfin addu'a. Baba, ni ne Dr. Ishan, kuma Allah ya kawo miki ni har cikin gidanki." Nan ne ita ma tsohuwan ta fara kuka tana jinjina lamarin Ubangiji. Bayan sun gama 'yan koke-kokensu da jinjina lamarin Ubangiji ne Dr. Ishan ya ɗauki tsohuwan da yaron suka ƙarasa asibitin da zai je, kuma cikin ikon Allah ya wa yaron aiki ya samu sauƙi. 'Yan uwa, kada mu taɓa raina ƙarfin addu'a.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.